To, Abdul Amart Mai Kwashewa, me za ka bayyana dangane da wannan taro da aka gudanar a yau na addu'ar sadakan bakwai wanda ƙungiyar daraktoci ta shirya ga marigayi a Malam Aminu S. Bono? Me za ka ce dangane da wannan taro da aka yi da kuma jimamin ma rashin da aka yi gaba ɗaya?
Farko dai, Aminu S. Bono kusan tare muka fara kusan ayyuka na kamfaninmu na Abnur Entertainment. Kusan zan ce Aminu S. Bono suna ɗaya daga cikin wanda suka cicciɓa kamfani na ya je inda ya je. Su ne wanda muka fara aiki na farko tun fim ɗinmu ma na farko da su muka yi a ɗaka, muka zo muka yi tim. Halayen Aminu S. Bono da na sani shine babban abin da ya fi burge ni da Aminu S. Bono, wanda tun da ya rasu nake kuka a wannan ɗinsa, shine za ka ga mutum ya kai wani peak na makarabansa ba sa iya mai magana. Shi Aminu S. Bono zai iya a gaban ma mutane zai iya rinsuna ya gaishe ni, amma idan na yi abu ba daidai ba, shine wanda zai ɗau wayansa ya yi voice note ya ce, "Ciyaman, kaza da kaza da kaza da kaza da zai yi wannan ba." So kusan zan ce a kewaye da ni na rasa irin wannan mutumin. Duk da mun zo siyasa yana wani ɓangare, yana wani ɓangare, wallahi bai daina shiga hidimata ba, bai daina kuma wannan nasiyan da yake mun bai daina ba.
A da ana korafin cewa ba kwa taimakawa junanku idan al'amura sun taso, musamman idan 'yan cikinku suka mutu ba a bibiyan bayansu. Sai gashi an ce ka ba da kyautan gida ga iyalan wannan mamacin. Shin haka ne? Kuma in haka ne, me ya zaburar da kai ka ba da wannan gudunmawa ga iyalan nasa?
Eh, abin da ya zaburar da ni, muna da tsare-tsare da Aminu S. Bono, wanda akwai abin da na ayyana a raina, na ce ya bari idan na dawo daga tafiya zan yi. To Allah bai yi za mu yi wannan abun ba. Shine maganan dai da na san mun yi da shi na ƙarshe. Kuma mutum ne da ni a career ta ya taimake ni. So menene za ka mai shine illa a ce ka riƙe mai bayansa, iyalansa, na ya zamana ko da ba za mu iya abin da yake yi ba, in Allah ya yarda ba za su wulaƙanta ba saboda kyawawan halayensa.
Wannan shine dalilin da yasa ka musu kyautan wannan gida kenan?
Eh, dalilin da yasa nake gaya ma shi, na ƙara gaya ma, na ce kusan career ta da kamfanina da komai nawa kusan Aminu S. Bono ya ba. Kaman kai da kake wannan interview ɗin, ƙarya ba wanda zai ce ya taɓa sa Aminu S. Bono je kaman abu bai yi ba. Baya rena babba, baya rena ƙarami, ba ruwansa da mai kuɗi ko talaka. Kawai duk lokacin da ka sa shi abu zai je yi. So mutum ne da ya kamata tsakani da Allah mu tsaya mai, mu tabbatar 'ya'yansa sun taso cikin aminci, babu wulaƙanci, babu wani waye. Shine ƙarshen ƙauna da zamu iya nuna mai. Wanda yana ɗaya daga cikin yau na je sadakan bakwai, ban tafi da niyan wai gida ko waye ba. Shawara nake bayarwa ta yaya za mu kafa iyalansa, a ce an ba su capital mai ƙarfi wanda za su ringa sana'a da kansu, saboda yanayin yau da gobe mu kada mu zo mu yi alƙawari ba mu yi ba. Muna zuwa sai ake gaya mun kamar kuɗin hayansa ma ko wannan watan zai ƙare waye. Sai na ce to advisable a nemo gida a kusa da gidan iyayensa. Allah kuma cikin ikonsa, ban shirya ba, amma Allah ya taimake ni kuma na yi, Allah ya taimake ni kuma na yi wannan abun. To kaga za mu ce halinsa ne ya jawo masa, ko ba haka ba? Wannan shine dalili.
Sanin kanku ne cewa ilimin addini shine ginshiƙi na kowace irin rayuwa mai inganci, sawa'un rayuwa ta duniya ko rayuwa ta lahira. Ina waɗanda dama ta lokaci bata ba su dama don halartar majalisin karatu ba, kuma da wannan ilimi ne ake dacewa da yarda ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yanzu dama ta samu. Sunana Abdullah Amdaz, wanda kuka fi sani da Excellency, nake gabatar muku da Al-Fauzan Online Islamiyya. A Alfauzan Online Islamiyya School ana koyar da karatun Alkur'ani mai girma tare da ingantaccen tartili game da tajwidi, sannan kuma ana koyar da tarjamar Alkur'ani tun daga Bakara hannasi, wanda wannan ƙwararrun malamai ne suke koyarwa, wanda na tabbata idan ka sa ɗanka ba za ka ji kunya ba. A ɓangaren ilimin hadisi ma sukan fara wa ɗaliban su tun da kan Arba'un Hadith, sannan su koyar da su Umdatul Ahkam har su tuƙe kan Bulugul Maram. Kamar yadda a ɓangaren ilimin tauhidi ma makarantar ta Al-Fauzan Online Islamiyya tana koyar da littafin Usulus Salasa, Qawaidul Arba har zuwa kan Sitatu Usulul Azima. Haka nan a ɓangaren fikihu Makarantar ta Alfauzan Online Islamiyya tana koyar da littattafan da suka hada da Akhdari da Ishmawi da Izziya har zuwa kan Risala ga maza da mata. Idan ma kuna buƙatar koyon haɗawa da tayar da baƙaƙen Larabci, wato huruful hija'iyya, bi ma'ana tun daga farko har karanta shi da ma koyon shi kan harshen Larabcin da fassarar sa, duka makarantar Alfauzan Online Islamiyya tana da ƙwararrun malamai a wannan fanni. Akwai kuma ɓangaren koyar da addu'o'i kamar Hisna Muslim da Sahihu Du'a da addu'a min kutubi sunna. Bugu da ƙari, akwai ɓangaren gudanar da daular littattafan Musulunci a online da suka hada da Hadis Itafan da Usulul Fiqhu da kuma Usulul Tafsir. Ya al'ummar musulmi, mu tashi tsaye wajen yaƙi da jahilci da kuma ƙara zurfafawa a cikin iliminmu na addini. A duk inda muke a faɗin duniya da wayoyin da ke hannunmu a sauƙaƙe, za mu kasance tare da Alfauzan Online Islamiyya ta hanyar yanar gizo. Za ku iya tuntuɓar makarantar Alfauzan Online Islamiyya domin sanin yadda tsare-tsaren su yake ta hanyar waɗannan lambobin kira da kuma na WhatsApp da kuke gani. Ko kuma ku ziyarce su a mazaunin makarantar a Malam Ba Islamiyya School, shiyar Birnin Yari da ke garin Jega a jihar Kebbi, ko kuma a harabar masallacin Juma'ar Malam Yunusa Malam Ba a dai cikin garin Jega ta jihar Kebbin, Nigeria.